To masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na 25. Mun tsaya ne a inda tsit falon ya ɗauka, kowa idanun shi a kanta. Zuciyoyin kowa na ƙara bugu, musamman na gogon naku. Sadiq har da share zufar da ta tsatsafo mishi a goshi. Motsi ta fara da bakinta, amma maganar ta fitowa. Kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin natsuwa. Dafa kafaɗar ta Ummi ta a hankali ta ce, "Keep calm, daughter. Just free your mind." Lumshe idanu ta tana sauke ajiyar zuciya yayin da komai da ya faru daga haɗuwarsu da Ashraf har kawo yanzu ya shiga yawo a kunyarta. A hankali ta rufe idanunta, ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi," ta faɗa cikin sanyi sosai. Tsit falon ya ɗauka na wucin gadi don kasa gane inda maganar ta dosa suka yi. Kawu Ibrahim ne ya ƙarfin halin cewa, "Me hakan yake nufi, daughter?" Shiru ta kanta a ƙasa ta kasa cewa komai. "Kin ga Saudat, ki buɗe baki ki magana, this is something serious," in ji Abba. Shiru ta har lokacin kanta a ƙasa, sai idanunta da ke forming ɗin hawaye. "Saudat, kin yarda zaki ci gaba da zama da Ashraf a matsayin matar shi ta sunna na har abada?" In ji Daddy yana kallon ta keenly, trying very hard to read her mind. Gyaɗa kai sai a hankali ba tare da ta ɗago ba. "Ba maganar kurame zaki ba, open your mouth," in ji Abba. Hankali ta buɗe bakinta, trying very hard to control her emotion. "Eh Abba, na amince." Shiru falon ya ɗauka, kowa na kallon ta unbelievable. Babu wanda amsar da bai shocking ba, don ba su taɓa tsammanin wannan amsar ba. Ashraf ko kasa gasgata kunnuwan shi ya amsar ta kawai ke echoing a kunnen shi, ji yake kamar a mafarki. "Ƙarya kike, Saudat, this is not coming direct from your heart," in ji Ummi cikin ɗan ɗaga murya. Kasa ɗagowa Saudat ta ba tare da ta lalubo amsar da za ta bata ba. Yes, amsar nan is not directly from her heart. Don babu abin da zuciyar take muradi kamar rabuwa da Ashraf. She hates him and today she hates him more. Jin cewa duk abubuwan da yake musu fansa ne ya ƙara dagula mata lissafi, yasa ta jin ba za ta taɓa yafe mishi ba, yasa ta jin ƙara tsanar shi a zuciyarta. Ta tsane shi, ta tsane shi, sai dai wannan kalmar sai dai ta tsaya a cikin zuciyarta. Ji take ina ma tana iya furtawa. Ta san furtawan kawai zai raba ta da shi har abada, amma kash, ba za ta iya ba. A da babu abin da take buƙata irin wannan damar, damar da za ta raba ta da shi na har abada. A kullum cikin addu'a take Allah ya kawo rabuwarsu, ya raba ta da wannan mutumin da babu ɗigon son shi ko ɗis a zuciyarta. Sai gashi damar ta zo, amma wani abu ya yi mata katanga da samun cikar burinta. Tana ji tana gani za ta amince da abin da zuciyarta ba ta so. Za ta zauna zaman cutuwa, za ta zaɓi rayuwar kunci da bakin ciki. "Saudat, look at me," Ummi ta umarce ta. Sai da ta yi iyakar ƙoƙarinta na ganin ta mai da hawayen da ke makale a idanunta tun ɗazu, ta ƙi bar su damar sauka don ta san su ne za su fallasa asirin zuciyarta. Sannan ta ɗago tana kallon Ummi. "Tell me, wa ke tilasta ki yanzu? Ni da ke mun san ba gaskiya kika faɗa ba." A hankali ta shiga girgiza kanta, trying so hard to control herself. "Ummi, babu mai tilasta ni, this is coming directly from my heart." "Ƙarya kike," Ummi ta katse ta. "Saboda kin san abin da kike shirin yi kuwa? You are depriving yourself your right," ta faɗa wholeheartedly. "No Ummi, ina yin abin da kuka sani ne. Kun ce in faɗi ra'ayina ba tare da na yi considering ɗin komai ba, and that's exactly what I'm doing. It's my choice, Ummi," ta faɗa calmly yayin da zuciya take faɗin akasin haka. Shiru Ummi ta tana kallon ta kawai. Kallo ne na mamaki cakuɗe da tausayi. Ta san ƙarya take, gashi nan tana hango hakan a cikin idanunta. Me yasa za ta zaɓi ƙuntata wa kanta? Me yasa za ta zaɓi zaman cutuwa, zaman da babu ɗigon so a ciki? Sai dai Ashraf har yanzu ya kasa ɗagowa, kuma har yanzu jin shi yake kamar a mafarki. Kai, mafarki ma ne, yarinyar da ba ta tsane shi, ba ta da wani buri da ya wuce rabuwa da shi, za ta amince ta ci gaba da zama da shi na har abada? This is not, this is a dream. Mafarkin da ba zai so ya farka ba. Sadiq ma was totally shocked. Kallonta kawai shi ma yake, yana son hango bakin gaskiyarta cikin idanunta. "Saudat," Kawu Ibrahim ya kira sunanta. A hankali ta ɗago kanta daga sunkuyen da ta yi ta kalle shi, sai kuma ta mai da kan ƙasa. Daddy kau sai kallon ɗiyar tashi yake yana karanta ta. "Me yasa kika amince da ci gaba da zama da Ashraf?" Ya jefa mata tambayar yana kallonta. Shiru ta ɗanyi na 'yan daƙiƙu, sannan a hankali ta fara cewa, "Saboda a ganina da kuma tunanina wannan auren haɗi ne na Allah. Akwai manufofi da dama a cikin wannan auren.
Ta dalilin shi abubuwa da dama sun warware. Zumuncinmu da ya daɗe da watsewa yana neman ci gaba ta dalilin shi. Wannan ba komai ba ne face ikon Allah. Ta ƙarashe maganar a sanyaye. To amma Ashraf fa, kina son shi? Shi fa aure ba a zaman shi akan wani dalili, kuma baya ɗorewa idan babu soyayya. Waɗanda aka yi na soyayyar ma yaya aka cika, bare wannan wanda dalilin shi bai kai hujja ba. Gashi shi da kanshi ya faɗi abubuwa da dama da ya miki marar daɗi a ɗan zaman ku. Kina ganin ba za ki dinga tunawa ba duk inda kika gan shi? Haɗiye yawun da ya tarar mata a maƙoshi tai, sannan ta buɗe baki da ƙyar. Allah ma ya san dauriya kawai take, amma ita kaɗai ta san me take ji a cikin zuciyarta. Kawu, kamar yadda na faɗa, ƙaddara da kuma ikon Allah ne ya haɗa mu. Ashraf ya bijiro da wannan abun ta dalilin fansar da yake son ɗauka ne. Da ba a yi auren nan ba aka zo har yanzu, da har yanzu yana ciki da Daddy. Ya kuma yi mana abubuwa ne bisa rashin sani. Da ya san gaskiya, na san ba zai yi haka ba. So kuma Allah ke sawa a zuciyar mutum ya musanya ƙiyayya da so a lokaci ɗaya, kuma hakan na iya faruwa. Ta ƙarshe zancen ta tana lumshe idanu. Maganar nan da take, ita kaɗai ta san yadda take ji. Sosai zuciyarta ke zafi yayin da ita kanta ta san ƙarya take shirga musu, don ba ta jin akwai ranar da za ta taɓa kallon Ashraf da sunansu. Tunda ta fara magana dama Ashraf ya ɗago yana kallon ta. He can't believe he is saying all this. A tunanin shi yanzu za ta ƙara tsanar shi ne da ta ji cewa yana amfani da ita ne don ɗaukar fansa. A tunanin shi tsanar shi za ta ƙara hawa ne a cikin zuciyarta. Ashe za ta fahimce shi, ashe za ta ba shi second chance. She looks so real that ya kasa gane she is just framing up ne. Kallonta kawai yake, wani sabon ƙaunarsa na sake hudawa a cikin zuciyar shi. To alhamdulillah, yanzu dai kowa ya ji amsarta da ta ba da da bakinta da kuma dalilanta. Me za ku ci? In ji Kawu Ibrahim yana kallon su. Ajiyar zuciya Abba ya sauke ya ce, "Masha Allah, hakika dalilin ta abin dubawa ne, kuma babu abin da ke ciki sai gaskiya. Fatan ma'anan shine Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi kamar yadda ta faɗa da farko." Daddy ma ya ce, "To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai da faruwar hakan. Fatan mu Allah ya ba da zaman lafiya, ya kauda fitina, kuma ya ƙara danƙon zumuncin mu." Kawu Zaradin ne shi ma ya ce, "Amin amin. Ni ma na yi farin ciki ƙwarai da hakan, Allah ya tabbatar da alkhairi." Umma da bata cika magana sosai ba tun sadda suka zo ta ce, "Masha Allah, Allah ya ba da zaman lafiya, ya tabbatar da alkhairi." Kallon su suka maida gaba ɗaya gun Ummi da ta yi zugum cikin damuwa. Kawu Ibrahim ya ce, "Kefa baki ce komai ba?" Ajiyar zuciya ta sauƙi a hankali, sannan ta kalli Saudat da kanta ke ƙasa sosai ko kuwa kokawa take da hawayen da ke neman tona mata asiri, sannan ta maida dubanta kan Ashraf da shi ma kan shi ke ƙasa, sannan ta ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma sanya albarka a ciki." Duk a haka duk aka amsa da amin cikin farin ciki. "Kaifa oga Gauro, ba za ka tofa naka albarkacin bakin ba?" in ji Kawu Zaradini yana kallon Sadiq. Murmushi yayi a sunkuye a kunyace, sannan ya ce, "Allah ya ba da zaman lafiya, ya kau da fitina." Duk da amin suka amsa. Ita dai Saudat kanta na ƙasa, amma zuciyarta in ban da suya babu abin da take. Ta san ta yi wauta sosai, wautar da har ta mutu ba za ta bar ganin sakamakonta ba. Ta ida wargaje rayuwarta da hannunta. Ta ida tabbatar wa kanta ba za ta taɓa yin rayuwar auren da ta daɗe tana tsarawa kanta ba. Shikenan, bakin alƙalami ya bushe. There is no going back. To alhamdulillah, yanzu sai a yi maganar tarewa ko sai mun sake shagalin biki, tun da wancan na contract ne, wannan kuma na gaskiya, in ji Kawu Ibrahim cikin tsigar tsokana. Duk dariya suka yi in ka cire Saudat da Ashraf, sai Ummi da ta murmusa. Shi Sadiq duka 36 ɗin shi suna waje don dariya. "Duk yadda suka yi ai daidai ne," in ji Daddy cikin fara'a. "A'a, ba dai yanzu ba, a bari amarya ta gama shirye-shiryenta sannan. Su da kansu za su ba mu lokaci," in ji Umman Sadiq tana murmushi. Haka dai suka gama tattaunawar su, wanda Saudat kawai jinsu take. A gagare take a watse ko ta samu ta keɓe ta ci kukanta da take cinta yadda ya kamata. Limshe idanu ta jin kanta na ɗan sarawa don hayaniyarsu ma kanta ya sa take yake ciwo. Sadiq kuwa ɓangaren shi sai mintsinin Ashraf da ko kwakwarar motsi bai yi ba tun ɗazu yana mishi raɗa, sai dai ko kaɗan bai nuna ya san yana yi ba. Farin cikin da ke ran shi kawai ya ishe shi. Yana jin yadda mutanen falon suke tashi suna barin falon har ya rage saura Sadiq kaɗai sai shi da Saudat. Wani mintsinin mai uban zafi ya ƙara mishi, sannan shi ma ya tashi ya fita. Murmushi ya ɗan saki wanda sai ka lura zaka san ya yi shi, sannan ya ɗaga kai Ya bi shi da kallo har ya fice ya ja musu ƙofa. Ajiyar zuciya ya saki marar sauti, sannan a hankali ya maido duban shi kanta. Tana dai yadda take zaune lulluɓe cikin makeken hijabinta har ƙasa. Kallonta yake babu ko kiftawa, yana jin wani shauƙi a cikin zuciyar shi. Bai taɓa tunanin abubuwa za su zo da sauƙi ba haka. A tunanin shi idan ta san gaskiya komai dagulewa zai yi, ashe ba haka bane. Ashe za ta yafe mishi, ashe za ta fahimce shi, ashe za ta ba shi dama. Motsi yake da baki amma ya kasa faɗin komai, ya rasa ta ina zai fara. Ya rasa da wacce kalma zai amfani. Kallo ɗaya zaka mishi ka san a dadirance yake. So yake ta ɗago ya kalle ta. Ya kalli fuskar da ke sa shi cikin shauƙi. Fuskar da bai gajiya da kallonta, fuskar da ke sa shi cikin nishaɗi. A hankali ya yi parting ɗin pink lip ɗin shi, cikin muryar raɗa ya ce, "Saudat." Bata ko motsa ba bare a saka ran za ta ɗago daga sunkuyar da ta yi. Shiru yana kallon ta, he can't believe yanzu tashi ce har abada. A tunanin shi zuwa yanzu alakar da ke tsakaninsu ta gama yankewa. Ya riga ya cire rai da samunta don a tunanin shi abu ne marar yiwuwa, amma da yake Allah ne mai yin yadda ya so, gashi ya maida impossible zuwa possible. Kallonta yake, wata iriyar soyayya tana fusgar zuciyar shi. Ji yake kamar ya rungume ta ƙirjin shi ya ta fallasa mata sirrin zuciyar shi game da ita. "Thank you," ya faɗa a hankali, idanun shi a kanta. "Words can't express how I'm feeling right now. I feel I'm the luckiest person in this world. Thanks for choosing to stay with me forever. Thanks for giving me. Thanks for everything," ya faɗa cikin romantic tone. "I promise, Saudat, I promise to make you happy. I will make sure you will never regret your choice." Ya sake faɗa. Kallo ɗaya zaka mishi ka san he means what he's saying. A hankali ta ɗago idanunta har ta sauke su cikin nashi. Janye idanunta ta yi tana sakin wani slight murmushin takaici kafin ta ce, "Regret? Da na sani yanzu na fara shi and babu ranar gama shi. Farin ciki kuma ba na sa ran zan ƙara ɗanɗana shi, sai dai in ga wasu na yi. Rabona da shi tun da ka shigo rayuwata, kuma muddin kana cikin ta ba zan taɓa ƙara ɗanɗana shi ba. Kar kai tunanin wani abu ya canza game da yadda nake ji a kanka. Ko da yake ya canza ɗin, ya ƙara hauhawa, hawan da ba zai taɓa saukowa ba. Dole ka ji you are the luckiest man in this world dan ka mallake ni. Sai dai point of correction anan shine ba ni ka mallaka ba, gangar jikina ka mallaka, kuma da shi zaka rayu har sadda sila zai raba mu, wato mutuwa ko wani abu. Ka ci nasarar samu na, amma ba za ka taɓa cin nasarar samun zuciyata ba. Ba za ka taɓa samun ƙofa a zuciyata ba, komin ƙanƙarta tabbare ka kai ga shiga. Remember, baka da quality ɗin mallakar zuciyata. Na taɓa faɗa maka haka. You have not reached that standard and you will never reach it. Za ka rayu da gangar jikina ne har abada." Limshe idanu ya buɗe ganin Sadiq na horn a bakin gate ɗinsu. Har yanzu maganganunta sun ƙi daina yawo a kunnen shi, sun ƙi daina mishi zafi a zuciya. Me zai yi? Me zai yi ta daina tsanar shi? Me ya da zafi haka da ba za ta iya bashi second chance ba? A tunanin shi komai ya zama tarihi, ashe da sauran rina a kaba? She still hates him, har tana ikirarin ba zai taɓa samun zuciyarta ba, gangar jikinta kaɗai ya mallaka. Me yasa ta yarda ta ci gaba da zama da shi bayan ta san babu abin da ya canza daga tsanar da take mishi? Me dalilin ta na yarda? Wa ya tilasta mata? Ya zai yi? Ya zai da son ta da na ce mishi ya ƙi fita a zuciyar shi? Ya zai yi? Dafa kafaɗar shi Sadiq ya yi don ya daɗe da parking su Ummi har sun fita. A hankali ya ɗago ya kalle shi a sanyaye. "Are you okay?" In ji Sadiq softly. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya sa hannu ya buɗe murfin ƙofar ba tare da ya ce komai bai fita ya rufo ƙofar ya nufi cikin gida. Da kallon Sadiq ya bi shi, sannan shi ma ya fito daga cikin mota ya rufe ya mara mishi baya. A falo ya iske su duka biyu. Duka baby sai tsallen murna take, tana ihun murna cikin siririyar muryarta, da alamu dai an fesa mata abin da ya faru. Ganin Sadiq ya sa ta bar tsalle-tsallen ta kau da kai, still murna fal fuskarta. Tashi Ashraf da babu abin da yake so a wannan lokacin kamar kaɗaicewa ya yana cewa zai hau sama. Da to suka bi shi da shi suna kallon shi don yanayin shi is something else, duk da kai tsaye ba za ka ce yana cikin damuwa ba, kawai dai ba yabo ba fallasa, sai dai kallo ɗaya za ka mishi kasan a sanye yake. Ci gaba da zuba musu surutu baby tai tana musu tambayoyi uwa 'yar jarida duk na Saudat, kamar ya ta koma yanzu, yaushe za ta dawo.
Ita dai Ummi ko kallonta bata yi ba, Umma ce mai biye mata, sai Sadiq da ya tisa ta gaba da tsokana tana ramawa. Haka dai suka kasance cikin raha, kowa ka gani yana cikin farin ciki don fuskar su ma ta kasa ɓoye haka. Ji suke yau rana ce ta musamman a gare su, ranar farin ciki. Knocking ɗin ƙofar aka yi hankali, ko ba a maka magana ba ta san Daddy ne. Hakan yasa da ta yi saurin gyara zamanta tana goge hawayen fuskarta. Murɗa handle ɗin ƙofar aka yi, ya shigo da sallama. Amsawa ta a hankali tana ƙirƙirar murmushi. Ƙarasowa ya cikin ɗakin, idanun shi kafe da ita, har ya iso gaban gadonta ya zauna daga ɗayan gefen yana kallonta. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta sakin murmushi cikin basarwa ta ce, "Daddy na taɓa Daddy na," ta faɗa a shagwaɓe tana matsowa kusa da shi ta yi pillow da kafaɗar shi. "Shalele ta," ya faɗa yana ɗan rungumo kafaɗarta. Limshe idanu sai tana jin ƙaunar daddyn nata sosai a cikin zuciyarta. "Shalele, me yasa kika yarda da abin da zuciyarki ba ta so? Me yasa kika zaɓi zama da abin da zuciyarki ba ta muradi?" Ya tambaye ta softly. Ta san ɓata lokaci ne kawai jayayya da shi akan ba haka ba ne, don ta san idan tana iya yi wa kowa basaja to ban da Daddy, don ya san ta ciki da bai, kallo ɗaya zai mata ya gano gaskiyarta ko akasin haka. "Daddy, ka taya ni addu'a kawai. Allah ya kawo min komai da sauƙi." "Baki amsa tambaya ta ba." "Daddy, na amsa tambayoyinka tun a gaban su Ummi. I'm giving him another chance. Don wancan lokacin komai ya faru ne a bisa rashin sani. Shi yasa ne mishi uzuri, kuma a tunanina Allah kaɗai ya san dalilin haɗa mu tun farko, kuma ba mu da wata ƙwaƙƙwarar hujjar rabuwa." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke. Sannan ya ce, "To Shalele, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Shalele, I'm so happy today. Na haɗu da waɗanda na shafi shekaru aru-aru ina nema, duk da na rasa wanda na fi muradin sanyawa idanuna shekara da shekaru," ya faɗa in mixed feeling. "Allah ya ji kansa Daddy, ya kuma yi mishi rahama, ka kuma yawaita saka shi a addu'a, don yanzu babu abin da ya fi buƙata sama da ita. Allah kuma ya ɗorar da zumuncinmu," in ji Saudat. "Amin amin Shalele, Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya, ya baki 'ya'ya masu biyayya kamar yadda kike mana. Allah ya ƙara ɗaukaka ki, ya tsare ki daga sharrin masu sharri," in ji Daddy. Ƙara ƙanƙame shi tai tana murmushin jin daɗi don sosai ta ji daɗin addu'o'in. "Amin sweet Daddy na, I love you," ta faɗa cikin murna. Dariya Daddy cikin farin ciki shi ma ya ce, "Love you more, my jewel." "Daddy," ta kira sunan shi a shagwaɓe. "Na'am Shalele." "Alfarma nake son ka min Daddy, please don't say no." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka tana ƙara lafiya a kafaɗar shi. Murmushi Daddy ya sannan ya ce, "I want ki faɗa mu." "Daddy, so nake na koma gidan Mami for a while, please," ta faɗa a hankali. Shiru ya ɗan yi sannan ya ɗago fuskarta cikin tafukan hannayen shi yana kallon ta ya ce, "Why?" Haka nan ba daɗewa zan yi sosai ba, just a week or two," ta faɗa a sanyaye. Shiru yana kallon ta bai ce komai ba. "Please," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Okay, anything for you," ya faɗa yana murmushi. Ƙanƙame shi ta yi cikin jin daɗi. "Yeah, that's my sweet dad," ta faɗa cikin murna. Shi ma dariyar farin ciki yake ganin Shalilan shi cikin farin ciki, shi ma ba ƙaramin sa shi cikin farin ciki hakan yi ba. Haka suka yi tafiya cikin raha da jin daɗi wanda rabon da su yi irin shi har mantuwar ta mance. Haka suka yi tafiyar su cikin tsananin so da shaƙuwa, yayin da hakan ya gusar mata da kaso 60 na ɓacin ran da ƙuncin da take ciki. Ƙarshe ma tare suka hau haɗa 'yan kayayyakinta da za ta da su gidan Mami. Daddy na mitar za ta tafi ta bar shi shi kaɗai. Zai yi missing ɗinta sosai. Ita dai sai dariya take mishi tana faɗin abin da duka 'yan uwan shi za ta ji za ta yi ta dawo. Kuma ita ma ai za ta yi missing ɗin shi. Haka dai suka ƙara yinin farin ciki da jin daɗi. A ɓangaren Ashraf ko tun da ya shiga ɗaki bai sauko ba sai wajejen Maghrib ya fito suka haɗu da Kawu Ibrahim da shi ma gobe insha Allah zai koma, suka wuce masallaci. Ko da aka gama sallar ba su suka dawo ba, can suka zauna jiran isha'i, inda a ɗan wannan lokacin Kawu Ibrahim ya ta mishi nasiha da shawarwari masu amfani wanda sosai Ashraf ya ji daɗin su. Dan sun taimaka mishi wajen ɗan rage mishi abin da yake ji a zuciyar shi. Sai da suka gama isha'i sannan suka shigo gida, inda direct dining suka nufa. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya miƙe ya yi ma kowa sai da safe sannan ya haye saman shi. Ko da ya koma ɗakin shi ci gaba yayi da tunanin da ya katse ɗazun, yana nazarin shawarwarin da Sadiq da Kawu Ibrahim suka ba shi a yau. "Ashraf, na san Saudat ba wai ta yarda za ta zauna da kai ba ne don son ranta. Ta yarda ne don ba ta da zaɓi. Ashraf, wannan dama ce Allah ya ara maka, don ba kowane mutum Allah ke sake ba shi dama ba. Ashraf, take your time.
Don't play with your opportunity. Yanzu damar ka ce na koya Saudat sonka. Ta mato a kanka. Ka tsunduma ta tsundum cikin kogin sonka. Don't play with your chance. Opportunity come but once. Maganar da Sadiq ya faɗa mishi ɗazu kafin ya tafi ya dawo mishi ta dawo mishi a kunya. A kunya. Babana, Allah ya azurta ka da mace ta gari mai tarbiyya, kai ƙoƙarin riƙe ta da kyau, kar ka bari ta sake kubce maka a karo na biyu, dan ba lallai ba ne Allah ya baka irin wannan damar ba. Ita zuciya tana muradin mai kyautata mata ne, ka kasance mai kyautata wa iyalinka, zaka sha mamaki. Maganar kawo Ibrahim ya dawo mishi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tunani, wanda kuma ke ƙara mishi ƙarfin gwiwa samun Saudat. Tabbas da farko ya yi kuskure, ya bari girman kanshi ya kusan kai shi ya baro, amma yanzu ya shirya damar da ɗamarar ya zuciyar Saudat, sai ya koya mata son shi yadda duk numfashinta sai ta shaƙa da son shi ne. Zai ajiye komai ya gyara abin da ya ɓata da kanshi. Fatan shi dai Allah ya tallafa mishi ya kawo mishi komai cikin sauƙi. Washe gari wajejen ƙarfe 12 na rana Saudat ta isa gidan Mami. Sai da ta tsaya suka gaisa da mai gadi kamar yadda suka saba, sannan ta shige ciki janye da ɗan ƙaramin trolley ɗinta. Gidan shiru, kuma ta san hakan bai rasa nasaba da saboda yaran na makaranta ne. Ta san Mami kaɗai ke gida, ko ya za ta tarbe ta? Tambayar da ta kai wa kanta kenan. Danna doorbell ta yi tana jinginar da trolley ɗin gefenta. Sai da ta danna sau uku sannan ta ji muryar Mami na amsa daga ciki, sannan ta jiyo takunta na nufar ƙofar, wanda hakan ya ƙara mata fargaba. Buɗewa aka yi, fuskar Mami ta bayyana. Turus Mami ta tana kallon ta da ita da trolley ɗinta da ayar tambaya a fuskarta. "Mami, barka da rana," in ji Saudat tana ɗan murmushi. Kaucewa Mami ta tana ba ta hanya don ta shigo tana amsa gaisuwarta. Kama trolley ɗin ta shigo tana jaye da shi, Mami ta rufe ƙofar ta biyo tana kallon ta still da ayar tambaya. Zama Saudat ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun falon, feeling uncomfortable da kallon da Mami ke binta da shi. Zama Mami zama ta yi ɗan nesa da ita tana kallon ta. Zamuwa ta yi ta shiga gaida ta cikin girmamawa. Amsawa Mami ta babu yau ba falasa. "Su Abdul ba su dawo daga makaranta ba?" in ji ta trying to sound free. "Eh, ba su dawo ba," in ji Mami a taƙaice. "Ayya, shi yasa gidan ya shiru," ta faɗa tana murmushi. Shiru ya ɗan ratsa falon, can sai Mami ta ce, "Ya na ganki da trolley?" Ɗan murmushi ta yi slight sannan ta ce, "Zan ɗan taya ku zama ne, Mami." An taɓa baki Mami ta yi ta ce, "Ok, sai ki kai kayan sama ki huta. Bar na koma kicin." Daga haka ta miƙe ta wucewar ta cikin kicin ɗin. Tashi ta ita ma ta haura sama kamar yadda Mami ta ce, ta ajiye kayanta a ɗakin da take sauka anytime idan ta zo kwana gidan, sannan ta warware naɗin gyalen jallabiyarta, ta bar hula kawai a kanta, ta sako ƙasa ta wuce kicin ɗin. Sau ɗaya Mami ta waigo ta kalli ta kuma juya ta ci gaba da abin da take. Ƙarasowa da ta ta amshi wuƙar hannun Mami. Ba musu ta sakar mata ta koma wajen tukunyar da ke saman gas cooker. Tana buɗewa, ita kuma Saudat ta ci gaba da chopping ɗin cabbage ɗin a chopping board. Haka dai suka yi aikin kamar kurame, babu mai magana cikin su. Gwara-gwara Saudat tana ɗan tambayar wani abin idan za ta yi. Ita kuma ta amsa a taƙaice, da alamu dai bata huce ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama, Saudat ta yi ta kawo su dining area, ita kuma Mami ta haye sama. Sai da Saudat ta gyara kicin ɗin kamar ba a yi girki ciki ba, sannan ita ma ta haye sama don watsawa, don hutawa. Wajejen 2 tana zaune kan sallaya, bata daɗe da ida sallah ba ta ji hayaniyar su Abdul, alamun sun dawo kenan. Shafa addu'o'inta ta yi sannan ta miƙe ta ninke sallayarta ta ajiye saman bedside locker, ta cire hijabinta ta adana, sannan ta yi hanyar waje. Su Abdul na ta gwada Mami sums ɗinsu da suka yi a school suka ji tafiyarta. Duk ɗagowa suka yi suna kallon ta a mamakince don ba su san tana gidan ba. Da gudu suka yi wajenta har suna rige-rige. Basa yar ƙara ta tana ɗan ƙanƙame jiki ganin yadda suka nufo ta, don yadda suka taho ɗin nan tsaf su zube dukkansu. Ilai kuwa sai gashi suna ƙanƙame ta suka tafi gaba ɗaya suka zube. Su Aminu Lahi da Kamal me za su yi banda dariya, don Kamal har da riƙe ciki. Mami ma sai da ta murmusa sannan ta ɗauke kai. Tashi Saudat ta tana turo baki tana dungurin su ganin sun kada ta kuma suna mata dariya. Haka suka taho suka ƙaraso falon suna ta dariyar. Nan suka shiga daidaita gaida ta tana amsawa tana tambayar su ya school. Tuni Abdul ya je amshi littattafin shi daga hannun Mami ya kawo ma Saudat, sai washe baki yake yau ya ce duk sums ɗin shi. Yabon shi Saudat ta dinga yi Tana fasa mishi kai, shi ko sai kan sai kumbura yake yana washe baki. Ganin aka yasa suka mal fara tsokanar shi, Saudat na kare shi. Ganin abin nasu ba na kare ba ne yasa mami umartar su su je su canza su dawo su ci abinci. Ba musu duk suka haye sama, har da Saudat da ke goye da jakar Abdul da Habib. Ita taimakawa ƙananun suka canza, sannan suka sauko ƙasa suka wuce dining. Saudat ce ta yi serving ɗinsu, suka zauna suka fara ci silently bayan kowa ya yi bismillah. Da suka gama cin abinci, duk sama suka haye don shirin islamiyya, while Saudat ta tsaya gyara inda suka ɓata, ta tattara abin da suka ɓata, ta yi kicin da su don wankewa. Tana gama ita ma ta bi su sama don taimaka musu wajen shiryawa. A nan ne suke tambayar ta yaushe za ta koma, ta ce musu tana nan sai ta yi musu satuttuka. Ku zo ku ga murna wajen su da su sai suke ƙaunar yar uwar tasu. Haka dai suka kammala shirin su suka fito gaba ɗaya har wajen motar su. Shiga duk suka yi, direban ma ya shiga mazaunin shi ya tada motar ya ja su. Su Abdul na ɗaga masa hannu. Sai da suka fice sannan ta sauke ajiyar zuciya, murmushi a fuskarta, don lokacin da ta yi da su ba ƙaramin tasiri ya ba wajen gusar da damuwarsa. Sosai take jin ta cikin nishaɗi. Juyawa ta koma ciki, bata iske kowa falo ba, hakan ya sa ta hayewa sama don gabatar da sallah la'asar, don wasu masallatan har ma sun idar. Tana zaune kan sallayar ta ji knocking ɗin ƙofa. Shafa addu'ar ta yi sannan ta miƙe ta ɗauke sallayar ta ɗora saman bedside locker, sannan ta nufi ƙofar. Tana buɗewa ta gama mai tsaye bakin ƙofar tana kallonta. Murmushi ta saki sannan ta matsa don ba ta damar shigowa. Shigowa mami ta ɗakin, ita kuma ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ita ma ta shigo. Samun wuri mami ta a gefen gadon ɗakin ta zauna, sannan ta nuna ma Saudat da ke tsaye gefen ta alamu ita ma ta zo ta zauna. Babu musu ta tako ta zauna inda mamin ta gwada mata ta zauna, ta sauke kanta ƙasa. Shiru ne ya ɗan ratsa ɗakin kafin mami ta kawar da shirin ta hanyar cewa, "Saudat." Ɗagowa Saudat ta yi ta kalle ta ba tare da ta amsa ba. "Gaya min gaskiya. Me yasa kika amince da ci gaba da zama da mijinki?" Ta tambaye ta tana tsare ta da idanu. Ɗan murmushi Saudat ta saki tana sauke idanunta, sannan ta girgiza kai a hankali. "Look, ba maganar kurame zaki min ba. Ki buɗe baki ki min magana ki," in ji mami. "Babu komai mami, kawai gani ne hakan yafi. Tunda Allah ya kawo fahimtar juna a tsakaninmu. Bai kamata kuma mu butulce mishi ba ta wannan hanyar ba. After all, kowa na da laifi a wannan case and this will serve as a lesson to us." Ta faɗa ba tare da ta yarda sun haɗa ido da mamin ba. Shiru mami ta tana nazarinta don kwata-kwata bata gamsu da dalilinta ba. "Saudat, kin amince ne saboda ni?" Ta tambaye ta a hankali, idanunta kafe a kanta. Ɗagowa Saudat ta kalle ta, sai dai kuma ta kasa cewa komai sai hawayen da take ƙoƙarin taruwa idonta. Sadda kai ƙasa ta yi ta shiga girgiza kai a hankali alamun a'a. "Saudat, look at me. Na ce kin amince ne ki ci gaba da zama da wanda baki so ne saboda ni?" Bata kalle ta ba sai amsa mata da ta yi a sanye da, "Mami, na riga na faɗa miki dalilina." Kamo hannayenta duka mami ta yi tana matsowa kusa da ita sosai. "Then look into my eyes and say it," ta faɗa tana kallonta. Kasa ɗagowan ta sai hawayen da suka silalo mata suka ɗigo musu a hannu. "Kenan saboda ni kika yarda?" in ji mami a sanye. Kasa amsa Saudat ta yi sai hawayen da suke sauko mata a hankali. Ta san wannan ne karo na biyu da za ta cuci kanta a rayuwa. Na farko ta yi ne saboda Daddy, mahaifi kuma jajirtacce a kanta, yanzu kuma saboda mahaifiyarta mai ƙaunar ci gabanta. Ba za ta iya jure ganin mami cikin damuwa ba, ɓacin rai ba, bayan ta san tana da hanyar magance su. Ba za ta bari mami ta ji kamar ba ta da wani matsayi a wajenta ba, kamar yadda ta faɗa kwanaki. Tana iya sadaukar da farin cikinta ga mutanen nan biyu muddin su za su samu farin ciki, don ta san su ma sun sadaukar da fiye da hakan a kanta. Ta yadda za ta ci gaba da zama da Ashraf ne don gujewa ɓacin ran mami. Ta yarda ne don mami ta daina tunanin ba ta da matsayi a wajenta. She sacrificed her happiness for her and she's ready to do more sacrifice for her muddin hakan zai sa ta farin ciki. "Saudat, why? Ki san abin da kika yi kuwa? Kin yarda ki zauna da wanda baki so na tsawon rayuwarki saboda me? Saboda na yi blunting ranar cikin fushi? You should have know I don't mean all I have said. Ɓacin rai ne kawai ya sa na faɗin waɗansu abubuwan, amma shine zaki tafka kuskuren da kika yi a farko?"
Ita dai shiru ta yi, sai hawayen da har yanzu bai bar gangarowa ba. To ba zai yiwu ba, in dai saboda ni zaki zaman cutuwa, to tun wuri a warware wannan abin, 'cause ba zan iya jurar ganin ki kina rayuwar kunci ba. Sai a sannan ta ɗago kanta jin yadda Mami ke magana seriously. "Mami," ta faɗa a hankali, sai kuma ta sniffing, ta sa hannu ta share fuskar ta, sannan ta sake cewa, "Mami, duk ba wannan bane nake bukata ba yanzu. Yanzu addu'ar ki na fi bukata. Ba mu sani ba, wataƙila hakan shi ya fi alkhairi. Na yarda da farko saboda Daddy, duk da bana so, amma a sakamakon hakan Daddy ya sake uniting da mutanen da zumuncin su ya daɗe da watsewa. Yanzu kuma na yarda saboda ke, saboda farin cikin ki. Na san ba zan taɓa da na sani ba. Insha Allah alkhairi zai biyo bayan. Kamar yadda kowa, insha Allah alkhairi zai biyo bayan wannan ma kamar yadda koma fiye da wancan. So Mami, batun ta da magana bata taso ba, addu'ar ki kawai za ta zama gata a gare ni." Kallonta kawai Mami ke cikin tausayawa. Ta san Saudat ɗiya ce mai biyayya, ta san abin da ya faru ba laifinta bane. Me yasa bacin rai ya rufe mata idanu ta gaya mata irin maganganun da ta gaya mata? Ta san ba ta ƙaunar bacin ranta, kullum cikin takatsantsan take don gudun bacin ranta. Me yasa ta kasa tunawa da hakan a lokacin? To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Talk free to get. Na gode.